Rahmanir Rahim. Rayuwar Fahima kashi na 11. Shiru ita ma mami ta fuskar ta na bayyana damuwa, domin tun da suka haɗu da Jamila suke cin daɗin su san ransu, amma yau sati ɗaya ko kazar babu, bare a je ga sauran kayan kwaɗayi. Cikin son kwantarwa da Jamila hankali ta ce, "Ki a hankali, so kike Alhaji ya jiki?" Ta faɗa tana jujjuyawa, kana ta ja Jamilar ɗakinta. "Ki kwantar da hankalinki 'yar albarka, kila ma wayarsa aka sace ko kuma yana ƙasar masu jajayen kunnuwa." Ajiyar zuciya ta sauke domin maganar mami ya ɗan sanyaya wa mata zuciya. Miƙewa mami ta ce, "'Yar albarka, na ce ko za ki ɗan wanke min kwanukan nan na ɗora girki?" Ta faɗa tana ɗan murmushi. "Gaskiya mami, ba zan iya ba, da wanne zan ji dan Allah?" Ta faɗa tana yamutsa fuska. To ni ya zamanki, to yi zamanki, bari na yi, cewar mami bata ko damu da rashin ladabin a maganar Jamila ba. "Yauwa 'yar albarka, ya zancen kuɗin nan da muka yi zaki ban?" "Oh mami, zan baki anjima, amma 20,000 kawai zan baki, domin sauran kuɗin zan lallaba har ya dawo ya bani wasu." Ta ce cikin ƙosawa. "Allah ya miki albarka mami," ta ce cikin murna. Tana fita Jamila ta ce, "Mami son kuɗin bala'i ne da ita. Ta ɗauko mai aiki amma ta ƙi saboda ba ta son biyan su haƙƙinsu." Take tunanin Fahima ya faɗo mata a rai, amma ta yi saurin kawar da shi. Da misalin ƙarfe 9 na dare zaune yake shi da Umma. Okay. "Sonia, batun komawarka aiki, ka san abokin abbanku Alhaji Ali na yawan kira na ya tambaya jikinka, ka san baya ƙasar kusan 2 years kenan. Haka kuma ya ce idan ya Allah ya baka lafiya, kujerarka na ofis na nan." Numfashi sauke kenan ya ce, "Ummu, da na yi tunanin barin aikin banki, na yi focusing akan companies ɗinmu." "No son, wannan ba zai hana ka aiki ba. And beside, amintattun da Anwar ya ɗauka suna kula da companies. Aikinsu yana tafiya yadda ya dace, and akwai office ɗinka na musamman a company wanda yake jiran ka tun kana jinya, hoping that a day zaka warke, and gashi alhamdulillah kana zaune kana kan kafafunka, so idan kana free zaka iya zuwa domin kula da wasu abubuwa." "Ok Ummu na," ya faɗa cikin ƙaunar mahaifiyarsa. ATM card ta miƙo masa ta ce, "Gashi, wannan naka kasan ne daga cikin ribar kamfani wanda da gadon mu duka na fara. Na kuma sanar da kai duk da lokacin baka magana, but I'm sure ka ji lokacin da na sanar da kai ka fara business ɗin." Jinjina kai yayi alamun ya tuna lokacin da ta sanar da shi. "To wannan naka ne, na tara maka asusun bankin ka, yanzu kuɗin ya kai miliyan 15." Hawaye ne suka ciko rikitattun idanunsa, ya zama speechless. Duk da shekararsa 7 kwance, amma still ummansu na tara masa kuɗi. Rungume ta yi cikin husky voice ɗinsa ya ce, "Thank you so much ummuna, Allah ya biya ki da gidan aljanna." Da amin, ta amsa cikin ƙaunar yaron nata tana shafa kansa. "Amma ummu, kuɗin sun yi min yawa fa, bana buƙatar su matuƙar ina da ku." Murmushi mai sauti Ummu ce kana ta ce, "Kana buƙatar su son, have you forgotten you have a wife now? So spend the hell out of the money for my daughter tun da kai baka so." Ta karasa a zolai. Dariya kawai yayi. "Ni kam son ina diyata? Tun ɗazun ban ji motsinta ba." "Na baro ta tana gyara wardrobe ɗinta ne," ya amsa mata. "Madalla son, ka riƙe ta amana, na baka amanar Fahima, ka kula da ita domin tana buƙatar farin ciki haɗi da kulawa." "Insha Allah Ummi," ya amsa cikin girmamawa. "So yaushe zaka fara zuwa bankin?" "On Monday," ya amsa a taƙaice. "Alright son, Allah ya taimaka. Zan kira Alhaji Aliyu na sanar da shi. Ya kamata ka samu waya ko don wasu abubuwan." Shi kam duk wani abu na more rayuwa ta fice a ransa ko kaɗan, ya jima baya amfani da su ne oho. Ko dan ya jima baya amfani da su ne oho, ya faɗa a ransa. A fili ko ya ce, "Zan siya idan na fita ranar Monday." Sumbatar ta kuma ce kana ya fice a falon. Zaune tarar da ita kan sallah yayin da take gyara kyakkyawan farcenta. Sallama ya ta amsa a sanye, tana jin bugun zuciyarta na karuwa. Kura mata ido yana jin wani abu mai girma a tare da ita, sai dai ban san meye wannan abun ba. Ajiyar zuciya ya sauke kana ya shiga takowa zuwa gare ta cikin tsayayyen kafafunsa. Dab da ita ne ya sa ya tsaya da abin da take.
Ta kasa ɗago ido balle ta kalle sa, ko dai wani abu yake buƙata ne, ta faɗa a ranta. Cikin sanyi da kuma zazzaƙar muryarta da take rawa ta ce, "Ya Fuad, kana son wani abu ne?" Ta faɗa tana murza zobanta. Shiru yayi bai bata amsa ba, domin har ransa baya jin daɗin yadda take takurewa a gabansa. Tana nuna alamun tsoro haɗi da rikicewa, wanda a lokacin da yake jinya bata haka. "What do I do now?" Ya faɗa cikin rashin sanin abin da ya dace ya yi, domin ya ga tana sakewa da shi. Jin shiru ya sa ta ɗago idanunta cike da mayan ƙaunarsa ta sauke su a nasa. Ganin ita yake kallo ya sa ta saurin yin ƙasa da kanta. Rage tsawonsa ya sosai ta yadda har yana ganin full face ɗinta. Cikin voice ɗinsa da ke rikita 'yan mata ya ce, "Fahi." Shiru babu amsa yayin da ƙwalla suka cika idanunta. Bata san me yasa rauninta ke ƙaruwa a duk sanda take tare da shi ba. "Fahi, look my eyeball to eyeball," ya umarce ta. A hankali ta ɗago kanta ta kalle sa, wanda ya daidai da saukar hawayenta. Rintsa idanunsa ya kana ya furta, "Ya Rahman, help me," ya faɗa ƙasa ƙasa haɗi da cije cute lips ɗinsa na ƙasa. Tallafa fuskar ta ya cikin tattausan hannayensa, kana ya shiga rarraba rikitattun idanunsa a kanta. Fahima ko wani abu ta ji yana ya a jikinta sakamakon jin soft palm ɗinsa a fuskarta. Hawayenta ya share mata kana ya ce, "Open your eyes." A hankali ta shiga buɗe beautiful eyes ɗinta da ke cike da ƙwalla. "What your problem?" Cikin cool voice ta ce, "Babu komai." "Oh, kukan daɗi kike? Kukan daɗi yake miki?" Ya tambaya yana ɗage giransa ɗaya. Girgiza kai ta yi domin hatta magana nauyi yake mata matuƙar yana kusa da ita haka. Bai kuma cewa komai ba, ya karɓi nail cutter ɗin hannunta. Kafar da ya ɗaura a kan cinyarsa ya shiga gyara mata farcen. Ƙura masa ido ce tana kallon kyakkyawar fuskarsa, yayin da kusancinsu ya sa take shakar daddaɗan ƙamshin turarensa na Love in Oud. Lumshe ido ta yi tana sake buɗe 'yan ƙofofin hancinta don kankare masa farcen yayi, wanda ya sa ta fara mutsu-mutsu da ƙafarta. Ba tare da ya ɗago ba ya ce, "Will stop that, so kike na yanke ki?" Nutsuwa ta yi ci gaba. Ganin ta kasa jurewa ya sa ta saki dariya sosai tana janye ƙafarta. Cak ya tsaya daga abin da yake. Anya yarinyar nan tana da lafiya? "What is the laughing all about?" Ya faɗa calmly yana kallanta. "Wallahi ya fi a cakulkuli kake min a ƙafa," ta faɗa cikin tsantsar sakalci haɗi da shagwaɓa. A ransa ya ce, yarinta na damin yarinyar nan, but I like it. A fili kuwa ya murmushi ba tare da ya ce komai ba ya miƙe zuwa toilet. Ranar Monday da safiya, ƙarfe 7 na safe, daga yanda ruwa ke ɗiga daga gashinsa zuwa jikinsa zai tabbatar maka da wanka ya fito. Tsadaddiyar lotion ɗin sai ya shiga shafawa a fresh skin ɗinsa. Wardrobe ɗinsa zai buɗe domin ɗaukar kayansa. Idanuwansa suka sauka kan wani suit mai kalar baƙi sai ta ciki ɗaya da ya kasance white da tsadaddan agogonsa Rolex suna ajiye a gefen bed ɗin. Yana ƙoƙarin yin tuntuɓe da abu ya sa shi kai idanunsa ƙasa. Black cover shoe haɗi da black sock ne a ƙasa. Murmushi mai sauti yayi domin hakan ya masa daɗi. "Smart girl," ya faɗa a ransa, domin duk da komai cikin sanyi take yin sa, amma tana da sanin ya kamata sosai. Ya yi matuƙar yin kyau cikin suit ɗin yayin da ƙamshinsa ya cika ɗakin. Jakarsa ta ratayawa ya ɗauka, wanda tun jiya ya haɗa important abubuwansa a ciki. Plantain masa, tomato omelette, sai ruwan tea ta haɗa masa. Fitowarta daga kicin yayi daidai da fitowarsa. Durƙusawa ta yi tare da gaishe sa, "Barka da safiya, ya fi." A cikin tafiyar ƙasaitarsa ya ƙaraso gare ta haɗi da miƙa mata hannunsa. Fahimtar abin da yake nufi ya sa ta sanya hannunta cikin nasa. Miƙar da ita ya yi kana cikin muryar raɗa ya ce, "Ba na son irin wannan gaisuwar, kin tashi lafiya?" Ya ɗan manna ta da gefen ƙirjinsa. "Alhamdulillah," ta amsa taƙaice. Sakin da ya kana ya raba ta gefen ta zai wuce. "Ya faɗi, ga breakfast ɗin ka can." Cak ya tsaya, ya riga da ya yi latti amma dole ya ci domin baya so ko kaɗan ta masa kallon mara adalci ko wani abu makamancin haka. Zama yayi a dining table ta shiga zuba masa black tea. Ya isa, kar ki ƙara madara. Kar ki saka madara. Da to, ta amsa bayan ta gama tana ƙoƙarin barin dining area. Ya ce ta zauna, babu musu ta zauna. Cin abincin yake da ɗan sauri-sauri saboda ganin time ya ƙure. Bayan ya gama ya goge bakinsa da tissue kana ya ran Kwafo kanta daidai kunnen ta ya furta, "Thanks, Allah ya miki albarka." Lumshe ido ta yi jin husky voice ɗinsa domin sosai ya ratsa jikinta. "Amin," ta amsa cikin jin daɗi domin tana matuƙar so a shi mata albarka. Cikin sauri ya fice bayan ya ce mata, "Take care." Miƙewa ta yi ta koma kicin domin so take ta yi breakfast ɗinsu da kanta a yau. Idan kuma ta ce za ta haɗa ta yi duka, ba lallai ba ne ta gama kafin ya Fu'ad ya tafi, shi yasa ta yi masa nasa daban. A hankali ya fito da kafarsa ɗaya daga cikin motar yana ƙarewa harabar bankin kallo. Komai yana nan yanda ya bari, sai ɗan canji da ba a rasa ba. Shigar sa cikin bankin ya yi daidai da lokacin da ma'aikatan bankin suka watso masa jajayen flowers masu matuƙar kyau, kana cikin haɗin baki suka shiga rera mai wata waƙa da Turanci mai taken "Welcome Back". Murmushin farin ciki ya saki ganin daga tsofaffin staff har zuwa sababbi da basu san shi ba sun nuna farin cikinsu da dawowarsa. Bayan sun kai ƙarshen waƙar ya nuna godiyarsa haɗi da farin cikinsa. Kasancewar safiya ce babu customers sosai ya sa shi bin Al'amin zuwa ofis ɗinsa. Al'amin abokin aikinsa ne, domin lokacin yana jinya yana matuƙar ƙoƙarin zuwa duba shi. Hira suka ɗan taɓa kana ya fice zuwa ofis ɗinsa. Komai na nan yanda yake, amma yanzu ya fi kyau domin an ƙara ƙawata ofis ɗinsa gwanin kyau. Haka kuma kana shigowa zaka ga akwai cikakken sunan shi da aka rubuta da manyan baƙi a jikin wani ƙaramin board mai matuƙar kyau da ke ta sheƙi yana ajiye kan tebur ɗin. Ya kuma san aikin Alhaji Aliyu ne duk da baya ƙasar. A ransa yana mamakin ƙaunar da Alhaji yake masa. Knocking ya ji ana yi a ƙofar ofis ɗin, hakan ya sa ya bada umarnin shigowa. "Yes, come in." Wani matashin saurayi ne ya shigo wanda akalla zai girmi Fuad da shekara 2 haka. "Good morning." "Morning," Fuad ya amsa. "I guess you are Fuad Umar Ishaq, right?" Jinjina kai Fuad ya kana ya ce, "I am good," James ya faɗa kana ya ce, "My name is James Jonathan. I am the one taking over since you left. I have heard a lot about you, most especially you are hardworking, so welcome back and nice meet you." Murmushi Fuad ya kana ya ce, "Thank you so much, nice meeting you too." "You are welcome," James ya amsa kana ya ce, "Can we be friends?" Shiru Fuad domin baya son tarin abokai, amma wulakanci baya cikin halinsa, hakan ya sa ya ce, "Of course, yes." Cikin farin ciki James ya miƙa masa hannu suka yi musabaha, kana ya shiga nuna wa Fuad inda ya tsaya a aikin, kana ya mai sallama domin koma ofis ɗin da aka mayar da shi. Aikinsa ya shiga yi cike da ƙwarewa, sai dai abin mamaki kyakkyawar fuskar da kaɗai ke yi masa gizo. Da ƙyar ya yakice tunaninta ya ci gaba da aikinsa. Misalin ƙarfe 4 daidai ya tashi. Ya zo sauka ya haɗu da Salma da ke ɓangaren customer care. "Wow, my Fuad ya dawo. Dama ina ta sauri in zo kafin ka tashi. Da safe ne ban zo da wuri ba, aiki ya sha mini kai. Gaskiya na farin ciki da dawowarka, ga ka kuma kai tsaye akan kafafuwanka. I look handsome, kamar baka yi jinya ba. Fatar ka sai sheƙi take," ta faɗa tana ƙoƙarin riƙe hannunsa. Ɓata rai yana janye hannunsa, a ransa yana jinjina rashin kunyar Salma. Lokacin da yake a halin jinya ƙarara ta nuna ƙyama a gare sa, duk da a lokacin baya magana, amma yana ganin yanayin kowa kuma yana ji. "Wannan kyakkyawar yanayin da kike gani a tare da ni ya samo asali ne daga jarumtar uwa da kuma mata ta gari," ya amsa mata a taƙaice. Dariya ta ba tare da ta bawa maganar tasa ta ƙarshe muhimmanci ba. "Fuad, ya kamata mu fahimci juna, ka san ina son ka." Murmushin gefen baki kana ya ce, Abin in ya amai, gaskiya ba zan iya zama in shaƙi wari ba." Abin da Salma take ta ce kenan lokacin da ta zo gidan su Fuad yana jinya. Ya yi ba haya sosai, ta nuna kyamarta a fili. Daga wannan ranar bata ƙara zuwa ba, haka zalika bata taɓa kawowa zai samu lafiya ba da bata yi maganar ba. "Kin tuna?" ya tambaye ta. Haba Fuad, is not what you think. "Oh really?" ya faɗa yana ɗage girarsa ɗaya kana ya ce, "Excuse me please, I have important thing to do." Ya raɓa ta gefen ta ya wuce yana jiyo ta tana faɗin, "Kai nawa ne ni kaɗai Fuad, dole in mallake ka, ba zan taɓa barin wannan cikakken namijin ya suɓuce min ba." Ta faɗa tana raka Fuad da ido. Wurin ATM da ke jikin bankin ya shiga, kuɗi masu yawan gaske ya ciro, kana ya tashi motarsa ya bata wuta. Haɗaɗɗiyar wurin siyar da waya ya faka motarsa. Tsadaddun wayoyi ya siya waɗanda kuɗin Kowanne zai kai 500,000. Kana ya siya wa Malam Iro Infinix Smart 5 domin zai fi masa sauƙin sarrafawa. Domin lokacin da Ummu ta sanar da shi, shi ya biya masa sadakinsa, sosai darajarsa ta ƙara a idanunsa. Kusa da shagon akwai inda ake rijistar layi, kowane waya sai da ya siya masa SIM biyu. Hon ya danna, cikin ƙanƙanin lokaci Malam Iro ya buɗe masa yalwataccen gate ɗin. Danna hancin motarsa ya ciki bayan ya daidaita parking. Kana cikin tafiyar ƙasaita ya ƙaraso wurin Malam Iro. Gaisawa suka yi, kana ya miƙo masa tasa ledar da ke ɗauke da tambarin wurin. Sosai Malam Iro ya farin ciki, wannan har ya bayyana a saman fuskarsa. Addu'a haɗi da albarka ya shiga sawa Fu'ad, domin dama wayar matarsa ta lalace, yana son canza mata wata, amma yanzu zai bata nashi riƙe sabon. Kada ka damu Malam Iro, na gode nima da alkhairi alkhairi gare ni, Allah ya saka da alkhairi. Babu komai, amin Alhaji Karami. Cikin jin daɗi Malam Iro ya faɗa haka, domin yana matuƙar daraja 'yan gidan duk da tarin dukiyarsu, amma ba sa wulaƙanci, haka nan kuma ƙanƙantar kyauta ba sa raina shi duk da sun fi ƙarfinsa. Assalamu alaikum, muryar sai karaɗe ilahirin falon yayin da Ummu da Farisa suka amsa masa. Sannu da zuwa brother, Farisa ta faɗa tana ba shi side hug. Kana ta karɓi ledar hannunsa. Yawa little sister, how was your day? Alhamdulillah big bro. Ummu na barka da yamma, ya faɗa yana ɗora kansa akan cinyarta. Shafa kansa ta yi, kana ta amsa cikin son ɗanta. Miƙo min ledar na, ya umarci Farisa. Ummu ta ya fara miƙa wa, murna ta yi, kana ta kwararo masa addu'a, ya amsa cikin jin daɗi. Na Farisa ya ciro ya miƙa mata, ai sosai ta saki ihun murna, wanda har Fahima da ke ɗaki ta fito a tsorace domin ta ɗauka wani abin ne ya same ta. Ganin shi zaune ya sa ta koma ɗakin cikin sauri. Son, ya kamata ku koma part ɗinku. Na sa an gyara komai, duk da kusan kullum ana gyarawa. Ka sanar da ɗiyata domin ta sani da komawarku. To Ummu, Allah ya ƙara girma da amin, ta amsa. Brother na, akwai fabrics ɗinku da na yi muku da sallah, wallahi ya yi kyau sosai. Zan tura maka, Farisa ta faɗa cikin farin ciki samun sabuwar waya da ya ƙi boyuwa a fuskarta. Ok ƙanwaci, bari na canjin waya, ya faɗa.